Tirƙashi. Cakwakiya a shirin fim ɗin Labarina, Raba Gardama ya sace Sumayya inda ya kai ta ya ɓoye ta. Idan dai ba ku manta ba, bayan ganin Sumayya da ya zo yi, babar Sumayya ta hana shi ko kaɗan ya ganta, hakan ne yasa da ya koma washe gari ya yi wani babban shiri. Shirin da ya yi kuwa, da asuba ya hauro gidan ba tare da sanin kowa ba, ya shaƙa wa Sumayya wani abu a hancinta, hakan ne ya ba shi damar sa ta a buhu ya sace ta. Lalle akwai gagarumar cakwakiya, domin shi kansa mai martaba bai san waye ya sace Sumayya ba. Bayan gari ya waye ne kuma aka tashi da labarin batan Sumayya har gida, wanda aka kai labarin ofishin TIP, ma'ana da TOP na Fresdo, inda Fresdo ya sanar da cewa an sace Sumayya bayan kuɓutar da ita da aka yi daga sharrin da su Kilishi suka yi mata, wanda kuma a ta daga gefe babu wanda ya san cewa Raba Gardama shine ya aikata wannan gagarumin aiki. A yanzu dai haka ku biyo ni domin ku ji shi ma yadda asirinsa yake tonuwa tare da yadda gaskiya take bayyana. Amma kafin nan muna roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Raba Gardama ya sace Sumayya. Bayan sace ta da yi, nesa yi da ita daga garinsu, inda ya kai Sumayya can garinsu, ma'ana dai garin Gabas. Bayan ya je garin Gabas ne nemi wani waje ya ɓoye Sumayya. Kwana 2 ana ta cike Sumayya ba a ganta ba. A rana ta uku Sumayya ta dawo hayyacinta, ta ganta duk a ɗaɗɗaure. A rana ta huɗu ne Firisdo ya sa aka ɗungunzuma ko'ina ana cike Sumayya. Shi kuma Raba Gardama a ranar ne ya je domin ganin Sumayya. A nan ne ya faɗa mata duk wani abu da yake ran shi, wanda idan ba ku manta ba dai, kamar yadda Firisdo ya yi wa Sumayya a wani lokaci da ya wuce a fim ɗin Labari Na, yadda ya sace ta ya faɗa mata ra'ayinsa, haka shi ma yi. Bayan ya faɗa mata ra'ayinsa da ta ƙi amincewa ne ya ce to ba zai sake ta ba. Sai dai kuma an yi try ɗin number shi, sakamakon shi ma an ga kwanaki 5 ba a gansa ba. Hakan ne sa ake tunanin ishi Sumayya ta bi suka gudu. To da aka yi try ɗin ne kwatsam aka je ku har inda yake. A nan ne jami'ai suka ga ya ɗaure Sumayya. A nan take ko aka kama Raba Gardama. Sai dai kuma bayan cafke shi da aka yi da kuɓutar da Sumayya da aka yi, a ƙarshe an yi ƙoƙarin yanke mishi wani tsatsauran hukunci, sai dai sakamakon shi ɗin ɗan sarauta ne, aka yi masa adalci na tsawon shekaru masu yawa a ɗaure. To asalin da yadda wannan abu ya faru ba ya faru ne zahiri a cikin shirin fim ɗin Labari Na ɗin ba, mafarki Sumayya ta hakan ta faru. Don haka kuwa hakan ne sa Sumayya ta tashi a tsorace ta faɗa wa babarta wannan abu a cikin fim ɗin na Labari Na. Wannan magana da Sumayya ta yi wa babarta ita ce ta ƙara tashin hankalin mahaifiyar tata. To dai wannan abu da ya faru ba ya faru ne a gaske a fim ɗin Labari Na ba, ya faru ne a wani mafarki da Sumayya ta yi wai Raba Gardama ya sace ta. To wannan kenan. Sannan duka duka masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da a daure a danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.